أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. Yan uwana musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his beloved families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And our Christian brethren, wassalamu ala man ittaba al-huda. Alhamdulillah, today we are going to continue with the explications of the prophethood of Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the light of the Judeo-Christian scriptures, that means in the light of the Bible, that means the Old and the New Testament, inshallah. We are still within the statement uttered by Jesus. Har yanzu muna cikin maganar Jesus. Now we are going to talk about the transfer of the kingdom of God from the Jews to the Arabs. From Israel to the land of the Arabs. Za mu yi magana akan ɗauke annabta daga Bani Isra'ila zuwa ga waton ƙasar Larabawa, waton ƙasar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. As pronounced by Jesus, kamar yadda Jesus ya yi bayani in the Bible, a cikin Bible. Jesus had foretold the transfer of the kingdom of God from the Jews to the Arabs. Yesu ya yi bayani a cikin Bible, kowane Bible, game da ɗauke annabta a ƙarƙashin tsarin Allah daga Yahudawa zuwa ga Larabawa. Where in the Bible? A ina ne a cikin Bible? Where? That is in the book of Matthew, chapter 21, verses 42 to 44. A cikin littafin Matta, Sura 21, aya 42 zuwa 44. Kiristoci ba ku karatun Bible, ko kun karanta ba ku ganewa. Simple and clear. Matthew chapter 21, verses 42 to 43. The taking away of the kingdom of God from the Jews to be given to another strong nation, that means the Arab nations, the other promised land. Because the first promised land was Israel, and the second promised land was Arabia, Saudi Arabia, where Prophet Muhammad came in. You will see the evidence. Ƙasar alƙawulla guda biyu, Isra'ila da ƙasar Laraba, Saudi Arabia, Makka da Madina. Now, Jesus said in Matthew chapter 21, verses 42 to 43, to 44. Yesu ya ce, Matta Sura 21 aya 42 zuwa 44. Did you never read in the scriptures, the stone that was rejected by the builders has become the chief cornerstone? Ashe ba ku karanta a cikin littafi ba, dutsen da magina suka ƙi yarda da shi, suka ƙi, suka yi rejecting, ba su son sa, ba su son jin suna ne, suna ƙiyayya da shi, suna hasada. The stone rejected by the builders. That stone rejected by the builders, the Jewish community, because of jealousy, indignation, and envy, had become the chief cornerstone. Ya zama duci waton nagari, waton ya zama the strong, the pillar, the strength, the chief cornerstone. Most important kenan, ya zama muhimmiyar duci, the corner, the pillar that hold everything. That stone rejected by the builders has become the chief cornerstone.
Then Jesus says, "This is the Lord doing, and it is marvelous in our eyes." Wannan aikin Allah ne, aikin Ubangiji ne, kuma abin sha'awa ne ga idanunmu. Cewa dutsen da magina suka ƙi, suka rena shi. The stone looked down by the Jews, the builders, has become the cornerstone. God has uplifted it, has made it to be important and symbol of his religion. This is the Lord doing. Wannan abin yin ikon Allah ne, aikin Allah ne, and it is marvelous in our eyes, kuma abin sha'awa ne ga idanunmu. Then Jesus continued, "Verily, verily, I say unto you," haƙiƙa, haƙiƙa na gaya muku gaskiya, "the kingdom of God will be taken away from you." Allah zai ɗauke annabta ta kingdom ɗinsa, made of his prophet, made up of his prophet. From you, God will take away his kingdom, meaning his prophethood, his message from you. The end of prophethood, determination of prophethood. And he will give it to another nation. Not nations, but to another nation. Who was the other nation? The Jews, the Israelites. Another nation that bear the proper fruit. Allah zai ɗauke annabta ta daga gare ku ya miƙa ma wata al'umma da ta haihi tsire na ƙwarai. And whosoever fall on this stone, duk wanda ya faɗi akan wannan dutse, shall be broken. Zai faffashe ya zama turɓaya, into pieces. But upon whosoever the stone falls, amma ga wanda duk dutse ya farma, it will grind him into powder. Zai niƙe shi ya koma gari. Which means that nobody can be able to frustrate that kingdom or that person that will come with the kingdom of God. Ba wanda zai iya kashe shi, wannan da zai zo, kamar yadda suke kashe wasu annabawa. Kuma ba wanda zai iya waton abin ga ya ƙasa ya samu nasara. Now, I will explain this prophecy in the light of the other testimonies of the Bible. Yanzu zan yi bayani daki-daki akan wannan. Matthew chapter 21, verses 42 to 42, 44. Matta Sura 21 aya 42 zuwa 44. Jesus said, Yesu ya ce, "Did you never read in the scriptures?" Ashe ba ku karanta a cikin littafi ba, "The stone which the builders rejected," dutsen da magina suka ƙi, "has become the chief cornerstone." Ya zama wani muhimmi duci, ya zama waton katanga ƙarfe mai ƙarfi, chief cornerstone kenan, pillar, ginshiki. This is the Lord doing. Wannan ikon Allah ne, aikin Allah ne, and it is marvelous in our eyes. Kuma Jesus ya ce, Yesu Almasihu ya ce, abin sha'awa ne ga idanunmu, ga abin da Ubangiji ya yi. Verily, verily, I say unto you, haƙiƙa, haƙiƙa na gaya muku gaskiya. The kingdom of God will be taken away from you. Allah zai ɗauki mulki ne, annabta ta kenan, daga gare ku, ku Isra'ila, and he will give it to another nation. Zai ba wata al'umma daban that bear the proper fruit, wadda ta haihi tsire na ƙwarai. And that whosoever fall on this stone, duk wanda ya faɗi akan wannan duci ko yayi jayayya da shi, shall be broken into pieces. Zai faffashe. And upon whomsoever it falls, kuma duk wanda dutse ya farma, it will grind him into powder. Zai nindike shi ya koma gari. Now, wannan maganar da Yesu ya yi kenan kafin ya bar duniya, kusan ƙarshen rayuwarsa, kafin ya bar duniya. Now, we ask a question. Why did Jesus make this statement? Me yasa Yesu Almasihu ya yi wannan magana? The reason is, babban dalilin shine, Jesus knew that, Yesu ya sani bayan shi, after him, God will no longer raise any prophet from among the Jewish communities. Allah ba zai sake tada wani manzo ko wani annabi daga cikin ƙabilar Yahudawa ba, daga gare shi. Meaning, he was the last prophet to the Jews.
Shi ne annabin ƙarshe zuwa ga Yahudawa. After Jesus, God will no longer raise any prophet from among the Jewish community in that tribe. Bayan Yesu, Allah ba zai sake tada wani manzo daga cikin Yahudawa ba mai ƙabilarsu. He was the last of them, shine na ƙarshe. And that was the wisdom behind the creation of Jesus from a mother without a father, to cut off that family tree. Shi a babban dalilin da ya sa Allah ya halicci Yesu Almasihu ba tare da uba ba, domin ya kace wannan lineage na prophethood that connected him to Abraham, wanda ya haɗa shi da Annabi Ibrahim, cewa wato shine annabin ƙarshe, Allah ba zai sake tada wani manzo ko wani annabi daga cikinsu ba. Jesus was the last, shine ƙarshen su cikinsu daga ƙabilarsu, sai dai a jira annabin ƙarshe. Wannan shine babban dalili. Jesus made this statement. Yesu ya yi wannan magana. Ya ce, to fa, ku sani, Allah zai ɗauke mulkinsa, annabtarsa gaba ɗaya Allah zai ɗauke. And he will transfer the prophethood to another nation that bear the proper fruit. Zai ɗauke wannan annabta ya kai ga wata al'umma daban da bear the proper fruit. Za mu faɗa muku al'ummar with facts and figures, da hujjoji masu ƙarfi. You know? Then Jesus continued, "Did you never read in the scriptures?" Ashe ba ku karanta a cikin littafi ba? The stone that was rejected by the builders, dutsen da magina suka ƙi, has become the chief cornerstone, ya zama muhimmin dutse, pillar, ginshiki. This is the Lord doing. Wannan abin da aikin Allah ne, and it is marvelous in our eyes. Kuma abin shawa ne ga idanunmu. Verily, verily, I say unto you, hakika, hakika na gaya muku gaskiya, the kingdom of God will be taken away from you and it will be given to another nation that bear the proper fruit. Allah zai ɗauki annabta ta daga gare ku ya ba wata al'umma daban da bear the proper fruit, wadda ta haihi tsire na ƙwarai. Now, when Jesus said, "Did you never read in the scriptures?" Da Yesu ya ce, Yesu Almasihu ya ce, ashe ba ku karanta cikin littafi ba? Shin wani littafi yake magana? Shi a question, ina ne ya karanto shi kuma, ina ne ya ɗauko wannan karatun? Da ya ce ba ku karanta cikin littafi ba, to cikin wani littafi? To za mu kai ku can, Kiristoci. Is in the book of Psalm. A cikin Zabura. Cikin Zabura, in the book of Psalm of David, Zaburar Dawuda. Dawuda shi ya fara yin wannan magana. Chapter 118, verses 22 to 26. Sura 118, aya 22 zuwa 26. That was where David made the statement. Nan ne David ya yi wannan magana. And what did David say? Me David ya faɗi, Annabi Dauda? And David said, ya ce, "The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone." Ina jan maganar Dawuda kenan wanda Jesus ya ɗauko cikin Book of Psalm 118 verses 22 to 26. Sura 118 aya 22 zuwa 26. David, Dauda ya ce, "The stone which the builders rejected," dutsen da magina suka ƙi, has become the chief cornerstone. Ya zama babban dutse, ginshiki mai ƙarfi da an riƙe da saura. This is the Lord doing, wannan ikon Allah ne, and it is marvelous in our eyes. Kuma abin shawa ne ga idanunmu. I beseech you, O Lord, ya ce, I beseech you, O Lord, ya Allah ina roƙonka, send down this blessing. Ka aiko mana da wannan rahama, ka aiko mana da wannan albarka, ka aiko mana da wannan manzo, ka aiko mana da wannan rahama. Send down this prosperity, ka aiko mana da wannan ci gaba. Send down this blessing and send down this prosperity. And blessed be he that cometh in the name of the Lord.
Sai David ya ƙara ya ce, "Blessed be he that cometh in the name of the Lord." Albarka ta tabbata ga wannan da ya zo da suna Allah. Albarka ta tabbata ga wannan da ya zo da suna Allah, sunan Ubangiji. Wato Allah ya aiko shi, Allah zai aiko shi. And he said, "We bless you out of the house of the Lord." Kai, muna sa maka albarka, muna yabonka daga cikin ɗakin Ubangiji, wurin bauta. A Urushalima kenan, Temple of Solomon. Muna sa maka albarka a cikin ɗakin Allah, cikin masallacin Allah, zuwanka. Tau, bayani game da maganar David. When David made his statement, a lokacin da David ya yi maganganunsa, ya ce, and he said, "The stone rejected by the builders has become the chief cornerstone." Dutsen da magina suka ki ya zama most important dutse. This is the Lord doing. Wannan yin Allah ne, and it is marvelous in our eyes. Kuma abin shawa ne ga idanunmu. I beseech you, O Lord. Ina roƙonka ya Allah, send down this blessing, ka aiko da wannan rahama, send down this prosperity, ka aiko da wannan ci gaba, alheri. And blessed be he that cometh in the name of the Lord. Albarka ta tabbata ga wannan da ya zo da sunan Ubangiji. Remember there in Matthew chapter 23 verse 39, Jesus also said, "Blessed be he that cometh in the name of the Lord." Albarka ta tabbata ga wannan da ya zo da sunan Ubangiji. Wanda na karanta muku cikin Living Bible ya ce kuma, "Until you say you are ready to welcome the one sent to you from God after me." Sai kun shirya ku karɓi wannan da Allah ya aiko muku, zai aiko muku bayan ni. David shi ma ya ce, "Blessed be he that cometh in the name of the Lord." Jesus ya ce, "Blessed be he that cometh in the name of the Lord." Who was that he? Sai ce, "We bless you out of the house of the Lord." Muna sanya maka albarka daga ɗakin Allah. Kai da zaka zo, vision ne ya gani abin da zai zo ya faru. But David did not make a particular statement made by Jesus. David bai yi wata magana da Yesu Almasihu ya yi ba. Meaning, bai ƙara da cewa the kingdom of God will be taken away from you and it will be given to another nation ba that bear the proper fruit. Bai ce Allah zai ɗauke annabta tai daga gare ku ya ba wata al'umma ba, kamar yadda Yesu ya faɗi. Me yasa David bai yi wannan magana ba? Why did David not pronounce that statement uttered by Jesus that the kingdom of God will be taken away from them at that time? The reason was that it was not time for the kingdom of God to be taken away, because many other prophets would come from the lineage of Abraham through Isaac, through Jacob, after David. Domin lokacin wannan ɗauke annabtan bai yi ba, shi na sa bai faɗi ba. Don ya san akwai annabawa da dama daga tsatson Annabi Ibrahim da za su hito bayansa. And Jesus, as it is written in the Bible, he was the son of David. Sun ce ɗan ɗan Dauda ne, amma ba su yi muna bayanin yadda Dauda ya haihe shi ba. Sun ce ɗan ɗan Dauda ne, da kuma tazarar da a tsakaninsu, the dispensation between David and Jesus. Yet they call Jesus the son of David, even though they did not live in the same period of time. Ko da ba su yi zamani guda ba, amma sun kira shi ɗan Dauda, wanda bai da uba sun yi mai uba. Kuma at the same time they call God his father. They call Joseph the carpenter his supposed father also. In Luke chapter 3 verse 20, 20, 23. You know? But at the time of Jesus, amma a lokacin Jesus, knowing that no prophet will come from the Jewish line, cewa Allah ba zai tada wani annabi daga cikin Yahudawa ba, after him, bayan shi Yesu. He made the final statement to them, yayi musu wannan magana. The kingdom of God will be taken away from you. Allah zai ɗauke mulkinsa, annabtarsa daga gare ku. Allah ba zai sake aiko wani manzo cikin ku ba. But from another nation that bear the proper fruit. Amma daga wata al'umma. Shine muka karanto muku a can Deuteronomy 18:18. I will raise them up a prophet from among their brethren, like Moses, and I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam And the Bible says in Jeremiah chapter 31 verse 36, Bible ya faɗa a cikin Irmiya Sura 31 aya 36, that if those ordinances depart from me, the seed of Israel shall depart from being a nation before me forever. Cewa idan wa'annan alƙawulla da na ɗauka da aiko annabawa zuwa ga Bani Isra'ila suka ƙare. Meaning, if the Israelite prophethood in the lineage of Isaac through Jacob departed, idan duk annabawa suka ƙare waɗanda na aiko ta tsatson Annabi Ibrahim, ta tsatson Ishaqa, ta tsatson Yaquba suka ƙare, I will no longer establish my covenant with Israel. To ba zan tabbatar da alƙawali na kuma da su ba, ba zan sake yin wani alƙawali da su ba. And that ordinances depart with the coming of Jesus. Yesu zuwan sa ne shine ƙarshen wannan alƙawalin, ƙarshen annabta Bani Isra'ila, ƙarshen annabawan Bani Isra'ila shine Yesu. And Jesus was the last of the Jewish prophet, cikin su shine na ƙarshe. And now the kingdom has to be transferred to another nation for God to fulfill his plan and promises, don Allah ya cika alƙawalinsa to the other children of Abraham, ga wa'ancan ‘ya'ya Annabi Ibrahim called Ishmael and his descendant Ismail. So, what nation? We said Abraham had two sons, Ishmael and Isaac. Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya guda biyu, Ismaila da Ishaqa. The first son of Abraham was Ishmael. Ɗan ɗa Annabi Ibrahim na farko shine Ismail. The second son of Abraham was Isaac. Ɗan ɗa Annabi Ibrahim na biyu shine Ishaq. The descendant of Abraham through Isaac were the Jewish prophets, the Jews. Yahudawa su ne jikokin Annabi Ibrahim ta hanyar Ishaq, ta hanyar Jacob. And God has blessed Jacob with 12 princes. The descendant of Abraham through Ishmael were the Arabs. Larabawa su ne zuri'a Annabi Ibrahim ta hanyar tsatson waton Ismail. And God has blessed Ishmael with 12 princes. Shi ma Ishmael Allah ya albarkace shi da sarakuna guda 12 as mentioned in the Bible, kamar yadda Bible ya faɗa in Genesis chapter 17 verse 20. Genesis chapter 17 verse 20 and also Genesis chapter 25 verses 12 to 17, har an ambace su ma da sunayensu, da kuma Farawa Sura 25 aya 12 zuwa 17, da kuma Genesis chapter 17 verse 20 da Farawa Sura 17 aya 20. 12 princes, zuri'a 12, kuma an ambace su aka sama Ishmael. So the blessings of Isaac, of God, through Isaac, through Jacob, begins with the Jewish people. Allah ya fara cika alkawarinsa da su. And Jesus was the last fulfillment of that promise. Yesu shine ƙarshen cikinsu. Did God not bless Ishmael? Shin Allah bai sa ma Ismaila albarka ba? In Genesis chapter 17 verse 20, a cikin Farawa Sura 17 aya 20, ga abinda God ya ce ma Annabi Ibrahim, Ubangijin da ya faɗa ma ya ce ma Annabi Ibrahim, "Because of Ishmael your son, saboda ɗanka Ismail, I have heard your prayer, na karɓi addu'arka." To nan muna tambaya Kiristoci, wace addu'a ta Annabi Ibrahim ya yi ga Ismaila wanda Allah ya ce ya karɓa a cikin Bible? Me yasa kun kai kisa addu'an nan? Wace addu'a ce? Because cikin Alkur'ani muna da addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi in Suratul Baqara chapter 2 verse 129, aya 129. Abraham prayed like this. Annabi Ibrahim ya yi addu'a kamar haka: "Rabbana, our Lord, wab'ath fihim rasulan minhum, raise up a prophet from among them," the descendant of Ishmael, "yatlu alaihim ayatika," that will recite unto them your communications, wanda zai karanta da manzo daga cikin zuri'arsu da zai karanta musu ayoyinka, "wa yuzakkihim," and purify them from the worship of idols, kuma ya tsarkake su daga bautar gumaka, "wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma," and teach them the book and the wisdom, ya karanta musu kuma littafi da kuma hikima, "innaka antal azizul hakim, For you are the exalted in power, the wise. Kai ne mabuwayin sarki kuma kai ne mai hikima. Ka ji addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi. Allah ka tada wani manzo daga cikinsu, zuri'a Annabi Ismail. To sai gashi na a Bible. Allah ya ce ya karɓi addu'a Annabi Ismail, amma kuma addu'a ɗin sai suka cire ta cikin Bible. They removed the prayer of Abraham, the request of Abraham from the Bible and put the answer to the prayer. God says, "Because of your son Ishmael, I have heard your prayer." Saboda ɗanka Ismail, na ji addu'arka. Behold, I have blessed him, shi ma na sa masa albarka. I will make him fruitful. Zan sa ya zan tsire na ƙwarai. I will multiply his descendants exceedingly that they shall not be numbered for multitude. Zan sa masa zuri'a mai faɗi, mai girma, mai daraja, da ba a iya ƙirga su, da albarkatunsu, da abin da za su kawo. And I will make you to become a great nation. Kuma zan sa ka zama, ya zama al'umma mai girma. I will make him to become a great nation. And 12 princes will he beget. Kuma zai samu zuri'a, sarakuna guda 12 cikin zuri'arsa. What is that great nation? Ina nation ɗin? Ina take? Where is that great nation if not the Arab kingdom, the kingdom of Saudi Arabia, where Prophet Muhammad emerged in Mecca and Medina? Zan sa ya zan al'umma, ina al'umma Annabi Ismail in ba Larabawa ba? Menene cikamakon wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi wadda Allah ya karɓa mai, if not Prophet Muhammad? What was the result of that prayer made by Abraham, if not Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haba Kiristoci. Muhammad was the fulfillment of the promise of God to Abraham, to Ishmael. Ishmael was part of the household of Abraham. Abraham gave birth to him. He was the biological son of Abraham. Ɗan ɗan Annabi Ibrahim na tsatso dai. But do you know what the Christians are saying? Kun ji abin da Kiristoci ke faɗa? They say Ishmael was a bastard. Wai shege ne. Ba ɗan halal ba ne. And this is not written in their Bible. Wannan magana babu ta a cikin Bible. It's coming from the figment of their own imagination, from their brains, from their concoction, fabrication, blasphemy, and preposterous appellations out of enmity and envy. Wannan ga kwakwalwarsu suka faɗi, amma babu shi a Bible inda Bible ya ce Ishmael ba ɗan halal ba ne. Even the name of Ishmael was given by an angel of God in Genesis chapter 16 verses 10 to 11. Hatta zana mai suna Ismailu da an kai, mala'ika Jibril Allah ya aiko ya zana mai suna a cikin Farawa Sura 16 aya 10 zuwa 11. Ishmael was the biological son of Abraham and he was given his own divine name right from heaven. Tun daga sama aka zana mai suna. And God say, promised to bless him. Kuma Allah ya alƙawari zai sanya mai albarka. Now, if you say that Ishmael is not a true son of Abraham, what are you calling Abraham? In kun ce Ismail ba ɗan Annabi Ibrahim ba ne na halal ko shege ne, menene kuka ɗauki Annabi Ibrahim shi ko? Menene kuka ɗauke shi? Are you not criticizing him? Are you not maligning him? Are you not castigating him? Are you not sending aspersions against him of committing adultery? And God says in the book of Genesis chapter 12, verse 3, that Abraham, I will bless those that bless you and I will curse those that curse you. A cikin Farawa Sura 12 aya 3 a cikin Bible, Allah ya ce ma Ibrahim, "I will bless those that bless you." Zan sa albarka ga waɗanda suka sa maka albarka. And I will curse those that curse you. Kuma zan la'anci waɗanda la'ance ka. Su wane ne ke la'anta Annabi Ibrahim? Christians and the Jews, Yahudawa da Nasara. Har yanzu. You say Abraham gave birth to a bastard? Kuka ce Annabi Ibrahim gave birth to a bastard? Was he not married to Hagar? Ashe bai aure Hajara ba? The mother of Ishmael. In Genesis chapter 16 verse 2 to 3, a cikin Farawa Sura 16 aya 2 zuwa 3, Sarah willingly, Saratu da yaddarta, Took Hagar, ta ɗauki Hajara, and gave her to Abraham to marry as his wife. Ya tabba Annabi Ibrahim ya aure ta a matsayin mata tai. Haka Bible ya faɗa. Genesis chapter 16 verses 2 to 3. Farawa Sura 16 aya 2 zuwa 3. Ashe mutum zai haihi ɗa ta hanyar da shege ta hanyar mata ta da ya aura? Not to talk of the person of Abraham. Haba Kiristoci. Ku yi tunani. Then who was that stone rejected by the builders? Wane ne dutsen nan da magina suka ki ɗauka? Ishmael and his mother. Ismaila da Hajara, waɗanda Yahuda na nuna maƙiyayya. That was Ishmael and his mother Hagar that were molested based on racial discrimination by the Jews. They were rejected and expelled. Yahuda sun nuna musu ƙiyayya, sun nuna ma Ismaila, the strength of the house of Abraham, ƙarhin gida Annabi Ibrahim, according to what the Bible says in Deuteronomy chapter 21 verses 15 to 17, kamar yadda Bible ya faɗa a cikin Deuteronomy Sura 21 aya 15 zuwa 17. He was the strength of the family because he was the firstborn of the house of Abraham, domin shi ne ɗan fari, shi a ƙarhin gidan, amma Yahuda suka nuna mai ƙiyayya da hasada. And Sarah said to Abraham, Saratu ta ce ma Ibrahim, according to the book of Genesis, chapter 21, verses 8 to 10, that send out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be share the same inheritance with my son. Ka kori wannan baiwa, wannan mata da ɗanta daga gida, domin ɗanta ba zai raba gado daidai da daidai da ɗana ba, ka kore shi daga gidan. Haka suka rubuta a Bible ɗinsu. Nan ne ƙiyayyar da envy da hasada ta fara. That was the beginning of the jealousy in the house of Abraham as spoken in the Bible, kamar yadda Bible ya faɗa. And Abraham was not happy. Annabi Ibrahim bai farin ciki ba game da wannan shawara da ta bashi. But because it coincided with the plans of God to make a separate nation for Ishmael and a separate nation of Isaac, well, for Isaac. Amma saboda zai cika umarnin Allah na Allah ya riga ya alkawari zai sanya wata al'umma mai girma ga Annabi Ismail kuma ya sanya ga Ishaq. Sai Allah ya ce to Annabi Ibrahim ya ɗauki ɗan ya kai shi can Makka kenan, inda Baitutul Haram. Kamar yadda ya zo cikin Suratul Ibrahim, and he took them there, and a lot of miracles happened, which I will continue insha Allah. A lot of miracles. The discovery of the water of Zamzam. She discovered a mysterious water. Nan ne ta gano ruwa suka ɓulɓulo daga ƙasa. Miracle. Mu'ujiza kenan ta farko. And this water of Zamzam is mentioned in the Bible. Kuma wa'annan ruwa na Zamzam, Bible ya ambace su in the book of Genesis chapter 21 verse 19. Farawa Sura 21 aya 19. The water of Zamzam discovered by Hagar, the mother of Ishmael, where the child was lying, is mentioned in the Bible. That water has never been exhausted and it is still in existence in the city of Mecca. Ruwan na har yanzu suna nan ba su karewa. A Makka, Zamzam water. And it's mentioned in Psalm 84 verses 4 to 6. A cikin Zabura ma Sura 4 aya Sura 84, Sura 84 aya 4 zuwa 6. An ambaci wannan ruwan discovered by Hagar, the mother of Ishmael. Menene Kiristoci za su faɗa mana? Therefore, Ishmael and his mother were the stone rejected by the builders. And they have become the cornerstone because through them, the final and universal Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam emerged. Domin ta tsatson su ne Allah ya tada manzon ƙarshe, shugaban dukkan annabawa, the leader of all the prophets, emerged from them. And this had been confirmed by a certain bishop from Ghana, an educated and international bishop, Christian bishop. He said, "We cannot deny the blessings of God on Ishmael and the emergence of the final Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam through that lineage." Saboda haka Kiristoci, ku hankalta, ku hankalta, ku hankalta. Za mu tsaya nan, insha Allah za mu ci gaba. We will continue with the expansion and elaboration of this particular mighty prophecy of Jesus about the coming of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you very much. Masha Allah.